Ba ganin biri ya kama da mutum?
A yayi kama ƙwarai da gaske. Ai kawai bambancin shi ma da mutum ka ce ya magana. In kai la'akari da abubuwan da ke faruwa, a akwai mutane yanzu, dan Allah, ai ba ɓoye take, irin zakakurin ɗan sandan nan, DCP, Deputy Commissioner Abba Kyari, wanda har aka ba lambar yabo a majalisa ta tarayya, aka jinjina mashi, ba a yi wata 2 ba sai aka ce an zarge shi da yin abun ba daidai ba. Alhali cikin abubuwan da ya yi, ayyuka da ya yi da kama gaggan barayi da dillalan miyagun ƙwayoyi da armed robbers da kai har da 'yan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda, har IPOB a can ƙasar tasu ma ya je ya fafata, ya kakkama mutane. Ana ganin ma saboda sun ji zafin irin kame-kamen da ya ma mutanen nasu suka shiga hannu, yana yiwuwa shine aka yi kulle-kullen, aka kulla wannan sherin da aka sa har kuma ake tsare da shi akan cewa ya aikata wannan laifi, duk da yake yana kotu. Amma ai ba wai lalle a ce ya aikata wannan, tunda akwai laifuka alƙalai da dama da suka wanke shi daga wasu zarge-zarge, musamman ma wannan da ake zargi da dillancin ƙwayoyi ko abu da ake ce ma Hushpuppi ɗin nan, suna da alaƙa da shi, wanda Amerika ta nemi waye a bata shi. Kotun ƙoli, wata kotu ta tabbatar da cewa ba a da wannan 'yancin a ba da shi don ya saba ka'ida, kuma aka kori wannan karar. Amma kuma har yanzu yana nan tsare, ba a bada belin shi ba, kuma ba a yi mai shari'a ya san matsayinsa ba. To kaga irin waɗannan abubuwan in ana yin su, wato kenan mu 'yan arewa mu ne bamu da kishi, ko yaya abun yake ne, ko akwai dan mowa da ɗan bora a Najeriya? Ka tuna lokacin da Nnamdi Kanu ya gudu ya bar ƙasar nan, ai akwai Sanata Enyinnaya Abaribe, shi ya karɓi belin Nnamdi Kanu. Ya gudu ya bar ƙasar nan, ba a yi mashi komai ba. Alhali a ka'idar shari'a, in ka ba da belin mutum, ka karɓi belin mutum ya gudu, to kai ne za a kamo, kai za a tuhuma da wannan laifin saboda kayi sakaci. A lokaci guda kuma ai Abdulrashid Maina shi ma ya yi laifi, Sanata Ali Ndume ya zo ya karɓi belin shi, amma shi da shi wannan ya gudu, aka kama Sanata Ali Ndume, aka kai shi gidan gyaran hali na Kuje, sai da Allah ya taimake shi aka kamo Abdulrashid Maina sannan aka sake shi. Amma Enyinnaya Abaribe ya ci gaba da zama majalisa, yana gabatar da harkokin shi a cikin majalisar dattawa, ba a ce mashi ƙala ba, in banda Allah ya tona asiri dubu ta cika aka kamo Nnamdi Kanu a ƙasar Kenya.